A wani ɓangare na aikin Operation Lakalkane da hukumomin tsaron ƙasar suka ƙaddamar domin tabbatar da tsaron yankunan da ake noma da ke gaɓar dama na kogin Neja, dakarun tsaron ƙasar a cikin wata sanarwar da suka fitar suka ce sun gudanar da wani gagarumin aiki a yankin na Tillaberi, inda hare-hare da suka haɗa da waɗanda aka kai ta sama suka ba su damar hallaka 'yan bindiga sama da 68, 50 a gaɓar dama ta kogin, a gefen hagu kuma na kogin a wani ɓangare na Operation Almahauni. Larwai da sa ido na sojojin yaƙin sama ya ba su damar ƙaddamar da hare-hare sau biyu kan maɓuyar 'yan bindiga, inda a yankin Abala na arewacin ƙasar ayyukan suka yi sanadiyar kashe 'yan bindiga akalla 18 tare da jikkata da dama da kuma lalata kayayyakin sufuri da na yaƙi. Ta hakan ne kuma, in ji sanarwar, wasu gamayyar 'yan sintiri sun kama 'yan fashi da makami, lamarin da ya ba su damar ƙwato shanu 220 da aka sace a sassan Tunwashe da Inaze. A halin da ake ciki kuma an kama wani da ake zargi ɗan leƙen asiri ne da ke aiki a madadin ƙungiyoyin 'yan bindiga a Makalondi. Mutumin da ake zargi an kama shi ɗauke da makaman yaƙi a kusa da wani sansanin soji, wanda sanarwar ta ce ya nemi shiga ciki ne domin tattara muhimman bayanai a madadin waɗanda yake ma aiki, cewa da ƙungiyoyin 'yan bindiga. Abinda sanarwar ta kira da ƙarin taka tsantsan na dakarun ƙasar a huskar yunƙurin kutse. Wannan mataki na hukumomin ƙasar ya taimaka tare da ba da kariya ga manoman yankin na Tillaberi da suka kwashe tsawon shekaru a wasu yankunan suna aikin gonar a cikin yanayin tsaro mai rauni, yayin da a wasu wuraren ma rashin tsaron ya hana aikin gonar baki ɗaya. Ƙudurin dai ya tabbata ta hanyar tura wasu dakaru a wani ɓangare na Lakalkane, wani aiki na musamman na tabbatar da ayyukan noma. Sanarwar ta bayyana nasarar wannan aiki ta yadda aka fara girbin albarkatun gona a yankuna da dama. Babban abin da ke cikin wannan nasara dai, in ji sanarwar, ya ta'allaka ne a cikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na FDS da kwamitocin sa ido na cikin gida. Na baya-bayan nan dai da ke taka muhimmiyar rawa wajen sa ido kan ayyukan da ke kewaye sun kasance idanu da kunnuwa na hukumomi, suna ba da rahoton duk wani abin da ake zargi. Wannan haɗin gwiwa na ba dakarun ƙasar damar shiga cikin sauri a wuraren da ake fuskantar barazana.